Yaƙin ƙasar Rasha da Ukraine na ci gaba da tsami, duk a lokaci guda yana kan hanyarsa ta zama babba. Dalili kuwa shine ƙasashen yammacin duniya na baiwa Ukraine damar amfani da makamansu wajen kai hare-hare cikin Moscow, abinda shugaban ƙasar Putin ya gargaɗi a kai kenan. A jiya shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya baiwa Ukraine ɗin cikakkiyar damar amfani da makamansu wajen kai hare-hare cikin Rasha. Kafin ku ci cikakken labarin, ga wasu kanun labaran. Rahotanni sun bayyana cewa a shekarar 2022 kawai an yi fasa ƙwauren zinari, wato gwal, har tan 435 daga nahiyar Afirka. Darajarsa za ta kai dala biliyan 30. Canza taken Najeriya da Tinubu ya jawo cece kuce a ƙasar. Za ku ji dalilin da yasa ya yi hakan. Kazalika za ku cewa wasu gugan hamshakan masu kuɗi a ƙasar Amurka na shirin kai ziyara ƙasan teku domin ganin jirgin Titanic. Duk da cewa a bara wasu sun tafi ba su dawo ba. Labaran zamu tattauna akai kenan a cikin bidiyon namu na yau. Kafin yanzu dai ƙasar Ukraine ba za ta yi amfani da makaman ƙasashen yamma wajen kai hare-hare cikin ƙasar Rasha. A farkon wannan sati mun ga sauye-sauye dangane da hakan. Ƙasashen yamma da dama sun amincewa ƙasar Ukraine amfani da makamansu wajen kai hare-hare cikin Moscow. A jiya Juma'a shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya baiwa Zelensky cikakkiyar damar amfani da makaman ƙasar Amurka wajen kai hare-haren. Duk da cewa shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi gargaɗi da jan kunne dangane da wannan lamari. Tambayoyin anan su ne: Me hakan ke nufi a ƙasar Ukraine? Na tsawon wani lokaci ne Ukraine za ta yi amfani da makaman ƙasashen yamma wajen kai har-hara cikin ƙasar Rasha? Sannan ta ne Moscow za ta mai da martani?
Escalation, well, it's Russia.
Ta ce tunzurawa. Ina ganin ƙasar Rasha ita ta tunzura abin ta hanyar mamaye wata ƙasar. Sannan ta ƙara ƙaimi wajen kai har-haranta. A satin da ya gabata ta buɗe wani sabon babi ga yaƙin domin sun riƙa kai wa Ukraine ɗin hari daga cikin ƙasar su. Da haka magana akan wai kada Ukraine ta mai da martani bai mata so ba. Abu ne da ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya zama wajibi Ukraine ta iya kare yankunanta.
Because Ukraine must be able to defend their territory.
Wannan shi ake kira da Jens Stoltenberg, babban sakatare na ƙungiyar NATO, yayin da ke tofa albarkacin bakinsa akan abin da ƙasashen mambobin ƙungiyar ke cewa na tsawon lokaci. Wato a ƙasar Ukraine ta mai da martani daga cikin yankunanta kuma da makaman ƙasashen yamma. Kamar ƙasar Birtaniya ita ta fara yi a watan Mayun da ya gabata. Sakataren harkokin wajen ƙasar Birtaniya David Cameron ya ce ƙasar Ukraine na da cikakken 'yancin amfani da makaman Ingila wajen kai har-hare cikin Moscow. A ran Talata kuma manyan ƙasashe biyu na wannan ƙungiya su ma sun baiwa Ukraine irin wannan dama. Ƙasashen su ne Jamus da Faransa. Macron da Olaf Scholz sun ce Ukraine za ta iya amfani da makamansu wajen kare kanta ko da ko a ce sai sun kai hari cikin ƙwaryar ƙasar Rasha ne. Waɗannan ƙasashe su ne suka matse uwar ƙungiyar lamba, wato ƙasar Amurka, kuma da alamun matsin lambar ya yi aiki. Saboda kamar na gaya muku a jiya Juma'a an samu rahoton da ke cewa gwamnatin Joe Biden ta amincewa Ukraine ta yi amfani da makamanta wajen kai har-hare cikin ƙasar Rasha, amma kuma bisa sharaɗi guda, sai dai idan har daga kusa da ɗaya daga cikin manyan biranen ƙasar ne, wato Kharkiv. Kharkiv dai shine birni mafi girma na biyu a ƙasar Ukraine, yana da nisan kilomita 30 da iyakarsa da Rasha, kuma sojin ƙasar Rasha suna ta zazzaga ƙasar Ukraine daga wannan guri. Ita kuma ƙasar Ukraine ba ta da damar amfani da makaman da ƙasashen yamma suka bata wajen ramawa, yayin da ita Moscow ta daina kawo hari da kan iyaka sai dai daga cikin ƙasar direct, daga ciki take harbo rokokinta zuwa ƙasar Ukraine. A sakamakon haka sai dai Ukraine ta jira rokokin su tsallako iyaka kafin ta baro su. Bugu da ƙari, Moscow na ci gaba da girke sojojinta masu ɗimbin yawa kusa da birnin Kharkiv, kuma saboda a cikin ƙasar Rasha suke babu abin da Ukraine za ta iya akai. Yanzu kuma ƙasashen yamma sun ɗaga musu babban yatsa, za su yi amfani da makamansu ta hanyar da duk suka ga dama. Kowane irin makami suka ba su za su yi amfani da shi wajen ƙaddamar da har-hare cikin Moscow, musamman ma a sansanin sojin su wanda daga can ne ake harbo rokokin. Kuma ko shakka babu wannan lamari babu abin da zai sai dai ƙara rura wutar rikicin. A yau mai magana da fadar shugaban ƙasar Rasha Kremlin ya yi martani dangane da wannan lamari. Inda ya ce mun sani sarai ana ƙoƙarin kawo mana hari da makaman ƙasar Amurka, wannan kaɗai ya isa, ba ma buƙatar wasu shaidu akan cewa Amurka ta tsoma hannayenta tsalindum cikin wannan yaƙi. Ga kuma abin da ministan tsaron ƙasar na Rasha ya ce.
Группировка российских войск
Dakarun sojin ƙasar Rasha na iya ƙoƙarin su wajen korar makiya daga matsayarsu. Muna amfani da damar mu ta kowane ɓangare. A sakamakon matsi lambar da muka yi a birnin Kharkiv, makiya sun ja baya da kilomita 89.
Отступил на 8-9 километров.
Ko shakka babu Rasha za ta ci gaba da barin wuta babu kakkauta a cikin ƙasar Ukraine. Amma shin hakan zai kawo wani sauyi a matakan da ƙasar Amurka da sauran ƙasashen yamma suka ɗauka kuwa? A yanzu dai bamu da amsa, sai dai mu jira lokaci. Yanzu kuma mu tattauna akan wani darasi dangane da satar zinari, ko kuma in ce fasakorin zinari daga nahiyar Afirka.
A jiya an fitar da wani bayani akan hakan. Bayanan sun bayyana cewa a shekarar 2022 kawai an fitar da aƙalla ton 435,000 na zinari daga wannan nahiya tamu, wanda kamar a ce ana fitar da ton guda a kullum. Na san wasu ba su san yawan ton ba ko kuma darajarsa, bara na yi muku gwari-gwari. Darajar ton 435,000 na zinari ya kai dala biliyan 31, kwatankwacin naira tiriliyan 42 a farashin gwal a yau kenan. Kuɗi ne da sun isa su share basussukan wasu daga cikin ƙasashen nahiyar tamu. Amma wai a ce an fitar da irin wannan zinari mai tarin yawa ba bisa ka'ida ba a cikin shekara guda kawai. Kuma ba a nan abin nasu ya tsaya ba. Adadin zinarin da ake sata daga nahiyar mu ta Afirka ya ninka daga shekarar 2012 zuwa shekarar 2022. Tambayar anan ita ce, ina ake kaiwa? Rahotannin sun bayyana cewa kusan kaso 47 na wannan zinari da ake sata yana yada zango ne a masarautar tarayyar Larabawa, wato UAE, ko kuma mu kira ta Dubai. A can ne ake sauya zinarin fasali sannan a watsa shi kasuwannin duniya. A wannan shekara ta 2022, Dubai ita ce ƙasa ta uku da ta fi fitar da gwal. A wannan shekara sun fitar da zinari da darajarsa ta kai akalla dala biliyan 32. Duk baki da hakan wai ba tare da cewa suna da mahaƙar gwal ko guda ba. Zinarin nasu yana shigowa ne da ƙasashe daban-daban a nahiyar Afirka, wasu ba bisa ƙa'ida ba, wasu kuma bisa ƙa'ida. Ƙasashen da suke a farkon lissafi su ne Sudan, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, Ghana da Najeriya. Rahoton ya ce Dubai ta zuba zunzurutun kuɗi har dala biliyan 50 wajen sayo gwalagwalai daga nahiyar Afirka. Aikin nasu yana da matuƙar girma, a sakamakon haka ba za a iya gane wanda aka sato da wanda aka siya bisa ƙa'ida ba. Amma wata ƙungiya da ake kira da Sweet Aid ta nuna ƙwarewa dangane da wannan bincike, inda ta bankaɗo cewa Dubai ta fi mai da hankali wajen siyan gwalagwalan sata a nahiyar Afirka. A zahiri dai kasuwannin gwalagwalai a duniya ba su damu da inda gwal ɗin ya fito ba ko kuma ta ne ake samun sa. So kawai abin da suka sani shine daga Dubai ake siyowa. Haka ne aka saci wannan adadi na zinare ton 435,000 daga nahiyar mu. Shi da irin wannan zinare na fasa ƙwauri ana nufin cewa gwamnatin ƙasashe ba su san da shi ba, balantana su karɓi haraji a kansa. Da haka baya taimakawa ƙasashen mu ta kowace hanya wajen ci gaba. Kuɗin suka tafi ne kawai a jihunan 'yan fasa ƙwaurin. Yawancin waɗannan zinare suna zuwa ne kai tsaye daga mahaƙa, ba wai sai an gyara shi a Najeriya ko kuma daga wata ƙasar na Afirka ba sannan a fitar da shi. Sannan abin haushin, waɗanda suke siyar da rayukansu wajen haƙar wannan ma'adanai ba su cika ƙaruwa da shi ba. Hasali ma sai dai su ringa mutuwa a cikin ramuka, kuma su manyan 'yan kasuwar ba damuwarsu ba ce. Bugu da ƙari, akwai wasu yankuna da 'yan ta'adda ne ma suke yi wa mutane dole wajen haƙar zinare, misali kamar a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. 'Yan ta'adda sukan siyar da waɗannan zinare ne domin su siya makamai. Hakan take a ƙasar Sudan, ƙasar da yanzu ta hargitse sakamakon yaƙin basasa da ake gwabzawa tsakanin dakarun sojin sa kai da ake kira da RSF da kuma rundunar sojan ƙasar. Su da waɗannan dakaru na RSF ba wai suna ƙarƙashin gwamnati ba ne, hakan ke nufin cewa ba gwamnati ke biyan sa albashi ba. Suna ƙarƙashin wannan mutumin ne mai suna Jar Muhammad Hamdan Dagalo, ko ku kira shi da Hemedti. Tambayar ita ce, ta ne yake biyan sojojinsa? Rahotanni sun bayyana cewa yana biyan su ne da kuɗaɗen da yake samu daga makar gwalagwalan da ke ƙarƙashin ikonsa a ƙasar ta Sudan. Gabaki da wannan tarin gwalagwalai da ake fitarwa, babu shakka za su haɓaka nahiyar mu ta ɓangarori da dama, musamman ma wajen ƙarfafawa matasa gwiwa da kuma makamashi. A maimakon haka sai wasu suke zuba kuɗaɗen aljihunsu, daga su sai ayansu. An ce nahiyar Afirka tana da tarin ma'adanan ƙasa, amma ko kaɗan mutanen cikinta ba sa ƙaruwa. Fatanmu shine wata rana mutanen nahiyar su farka domin kawo kansu sauyi. Yanzu kun bara mu dawo nan gida Najeriya, ƙasa mai abin mamaki. Shekaran jiya Alhamis ta kasance rana ta musamman gwamnatin ƙasar. Shugaban ƙasa Alhaji Bola Ahmed Tinubu ya yi bikin cika shekara guda akan karagar mulki. Amma ba hakan bane ya fi ɗaukar hankalin jama'a. Abin da ya fi jan hankali shine yadda ya zaɓi ya gudanar da murnar tashi. Tinubu ya sauya taken Najeriya, ma'ana National Anthem, ko kuma ya ce ya dawo da tsohon taken ƙasar. Ya dai danganta da yadda kuke kallon lamarin. Najeriya ta samu 'yancin kai daga wajen Turawan Birtaniya a shekarar 1960, lokacin an saka gasa domin ƙirƙirar taken Najeriya, ma'ana National Anthem, wadda ta nasara ita ce wadda ake kira da Nigeria We Are Healthy. Ita ce ta zama taken Najeriya ta farko, sai dai tana da wata 'yan matsala. Wata bature Birtaniya ita ta rubuta waƙen wannan take. Hakan ke nufin cewa taken ƙasar mu Najeriya na farko 'yan mulkin mallaka suka ƙirƙire shi, wanda wasu ke kallo a matsayin lamar da Birtaniya ta bari bayan ta ba mu 'yancin kai. Amma duk da haka an ci gaba da amfani da wannan take na tsawon shekara 18, wanda daga baya aka sauya taken ƙasar zuwa wani da ake kira da Arise O Compatriot. An yi wannan sauyi ne a lokacin mulkin soji ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo. Duk da haka ita ma an buga mata alamar tambaya, sai dai an yi amfani da ta tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu, tsawon shekaru 46 kenan. Sai a shekaran jiya Alhamis gwamnatin Balabulu ta dawo da wancan tsohon taken na 'yan mulkin mallaka. Ku duba lokacin da Tinubu ya sauya wannan take, daidai lokacin da ya shekara shekara guda a ofis. Wataƙila yana tunanin cewa Shine lokacin da ya dace a tana ba ko kuma dai samar da wani darasi da zai ɗauke hankalin 'yan ƙasar su daina tunani akan azabar da suke ciki. To idan hakan shine shirin Tinubu, ko shakka babu yayi nasara, domin wasu 'yan siyasar da ke adawa da kuma 'yan ƙasa sun tofa albarkacin bakin su. Kamar wata tsohuwar ministan ilimi da ake kira da Obez Usukwesi, ta ciki gurin da aka ce "native land and tribe" a cikin waƙen taken. Inda aka fassara shi da Hausa yana nufin cewa ƙasar mu ta gado da kuma ƙabilun mu, domin a ganin ta bai kamata a saka hakan ba. Kawunan ƙabilun Najeriya a rarraba yake. Sai kuma tsohon sanata Uba Sani, shi ma ya ce wani abu, inda ya ce muna da cuta da ke damun mu, amma mun mayar da hankali kan kyale-kyale a maimakon neman magani. A nan dai Uban Sani na nufin cewa Najeriya na fama da taɓarɓare tattalin arziki da tsaro, amma Tinubu ya mayar da hankali akan wani taken ƙasa. Domin ko kwanaki kaɗan kafin bikin nashi, an sace akalla mutane 160 a wani ƙauye a jihar Niger. Masu garkuwa da mutanen sun kai mamaya cikin wannan ƙauye har sau biyu a cikin kwanaki 2, kuma babu abin da gwamnati ta yi a kai. A kwanakin baya an sace ɗalibai sama da 200 a jihar Kaduna, da ƙyar aka samu aka amso su. Har yanzu ma ba a san ta ne aka anso su ba, jami'an tsaro ne suka yi aiki ko kuma kuɗi, Allah kaɗai masani. Tinubu ya alƙawarin kare ƙasar nan da mutanen da ke ciki lokacin da aka rantsar da shi. Amma shekara guda kenan akan karagar mulki, babu abin da ya sauya sai ma abin da ya karu. Sai dai kuma gwamnatin Tinubu ta ce tana iya bakin ƙoƙarinta. Ministan tsaron ƙasar sun ce sun kashe akalla 'yan ta'adda 9,000 a shekarar ta gabata. Amma har yanzu dai babu abin da ya sauya. Rahotanni sun bayyana cewa akalla ana sace mutane 20 a kullum a Najeriya. Duk da haka, shugaban ƙasa ya mai da hankali akan sauya taken ƙasa maimakon mayar da hankali akan hakan. A ganin sa, sabon taken shi zai ɗauke hankulan mutane, kuma yayi. Sai maganar tsadar rayuwa. A shekarar 2023 'yan Najeriya sun gama da iftilahin tsadar rayuwa. Farashin kayayyaki ya tashi da sama da kaso 30 cikin 100. A nan Tinubu aka ɗora laifi, domin lokacin da ya karɓi kujerar ƙasar nan, a ranar da aka rantsar da shi ya janye tallafin mai, wato fuel subsidy, domin ya ce babu abin da yake ƙara wa ƙasar nan sai ma tsotse musu kuɗi. Hakan ya sa a ya zama dole ya cire shi. Jim kaɗan bayan janye wannan tallafi, farashin man fetur ya ƙara cikin sauri, yadda ka san abin da yake jira kenan. Daga baya kuma sauran abubuwan suka biyo baya, kamar farashin abinci, farashin kayayyaki, kai hatta kuɗin ƙasar naira bai tsira ba. A sakamakon haka, shigowa da kayayyaki da ƙasashen ƙetare ya ƙara tsada. Hakan ya jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali. Banda dama can tsohon shugaban ƙasa ya bar raguwar nashi, shi kuma Tinubu ya ɗora daga inda ya tsaya. Raɗaɗin da 'yan ƙasar ke sha yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa Tinubu ya bijiro da sauya taken ƙasar nan, domin ya ɗauke hankalinku akan abin da yake damun ku, kuma yadda hankali akan wani waƙe ne ya fi daɗi daga cikin taken ƙasar guda biyu. Muna fata 'yan Najeriya ba su manta da wannan lamari ba a shekarar 2027. Masu magana na cewa bature mai neman suna a can kake mutuwa. In ba ku manta ba, a shekarar ta gabata wasu hamshakan attajirai sun yanke shawarar kai wa jirgin Titanic ziyara da ke ƙarƙashin teku da ya hatsari sama da shekaru 100 da suka gabata. Amma kuma ba su dawo ba, dukkansu suka mutu. To wannan karan ma wasu guggan masu kuɗin suna shirin maimaita tarihi. Wani bature da ake kira da Larry Kana, hamshakin mai kuɗi daga Ohio, yana shirin kai ziyara ƙarƙashin teku domin ganin jirgin Titanic a arewacin tekun Atlantic. Wannan attajiri dai zai kulla yarjejeniya da mamallakan kamfanin bincike na Deep Sea mai suna Patrick Leahy domin kai wannan ziyara. Leahy ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda aka samar da kamfanin jiragen ƙarƙashin ruwa da shi. Kamfani ne da ke ƙera jiragen ruwa na ƙarƙashin ruwa a ƙasar Amurka, musamman ma domin gudanar da bincike a ƙarƙashin teku da dai sauransu. Rahoton ya ce Larry Kana zai kashe zunzurutun kuɗi har dala miliyan 20 domin ƙera wannan jirgin ruwa da zai kashe wajen Titanic. Kamar yadda wasu mu suka sani, rubabban jirgin Titanic na zaune ne a nisan kafa 12,000, ko kuma mu ce nisan mita 3,800 ƙarƙashin ruwa. Leahy da Kana za su kai wannan ziyara ne dai cikin sabbin jiragen ruwa. Hukumomi da mutane da dama sun nuna damuwarsu game da hakan. Amma kamfanin da kera jirgin ya ce ya kera wannan jirgi ne ta yadda zai iya zuwa ƙarƙashin ruwa ya je ya dawo ba su ɗaya ba su biyu ba. Kuma ba za su kai wannan ziyara ba har sai masu binciken kwakwaf sun tabbatar da ingancin jirgin. Mutane da hukumomi na nuna damuwarsu ne saboda abin da ya faru a bara. Wasu hamshakan attajirai su biyar sun mutu akan hanyarsa ta zuwa ganin rubabban jirgin Titanic. Lamarin ya faru ne a watan Yunin shekarar 2023 a wani jirgi da kamfanin OceanGate ya kera. Shi yasa a wannan karan Kana yake so ya duba abubuwan da suka janyo wancan hadarin saboda ya maganin sa kafin su tafi tasa ziyarar. Wannan dai ya kasance sananne a fannin tseren mota a Ohio. Da alamu dukiya ma takan sa mutum ya riƙa tunanin banza da wofi. In ba abinka da bature ba, akan idan ka wasu suka tafi ba su dawo ba, kuma duk da haka kai ma kake ƙoƙarin zuwa ba tare da damuwa ko zaka dawo da rai ko ba za ka dawo ba. Ko shakka babu, Bahaushe yayi gaskiya da ya ce bature wajen neman suna yake mutuwa. Allah ya kyauta. TikTok ba sa biyan Afirka, Facebook ba sa biyan Afirka, Instagram ma haka, kuma ba tare da wani kwakwaran dalili ba. Shi yasa 'yan Afirka suka yanke shawarar ƙirƙirar shafin sada zumunta zai riƙa biyan kowa da kowa. VendorStack shine na farkon ƙirƙira a nahiyar Afirka, a Afirka ma a nan Najeriya. Shafin sada zumunta na VendorStack a shirye yake da biya kowane content creator, ko kuma in ce suna ma biya a halin da ake ciki. Kuma ba tare da ka kai wani mataki na samun followers ko views ba. Abin da kawai zaka yi shine ka sauke wannan manhaja akan wayarka, ka rijista, ka ɗora bidiyo, ka samu kuɗi. VendorStack ba iya nan ya tsaya ba. Wannan shafi na sada zumunta yana da matuƙar amfani ga 'yan kasuwa da affiliate marketers.
Duk ɗan kasuwa zai iya buɗe shago sannan ya ɗora kayayyakinsa akan wannan manhaja. Shi kuma affiliate marketer zai iya tallata kayan wani, shi ma ya samu nashi kasan. Kun ga riba biyu kenan. Ka ɗora bidiyo ka samu kuɗi, ka tallata kayanka ka samu kuɗi, ko kuma ka tallata kayan wani. Ku yi maza maza ku sauke wannan manhaja akan wayoyinku na Android ko iOS ta hanyar garzawa zuwa Play Store ko App Store. Rajista babu wuya, da zarar kun yi rajista za ku je a profile ɗinku ku request na email verification. Bayan email verification sai ka request na content creator. Bayan awa 24 za su baka damar fara ɗora bidiyo, daga nan kuma suka fara ƙirga 'yan silallanka. A yanzu dai babu wani mataki da ya zama dole ka kai kafin su fara biyan ka, amma suna gab da ɗorawa nan da wata mai kamawa. Da haka ku yi maza maza ku fara ɗora bidiyoyi kuna samun kuɗin ku. Kar ku manta ku yi following ɗina a can @BashiTVHausa. Mu jami da ku a Vendor Stack.